الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallo gabas da yamma, kudu da arewa, a cikin wannan gidan talabijin namu na Irshad TV, na muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna addu'a wa magabatanmu, malumanmu, iyayenmu, shugabanninmu. Allah ka zama musu majagaba, Allah ka taimake su, ka ji kan Ashek Ismail Idris, Allah ka ji kan babban malaminsa Ashek Abubakar Mahmud Gumi. Allah muna roƙonka ka taimaki halifan malam Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir, ka taimaki mataimakansa na ƙasa da ƙasa, ka taimaki shugaban admin Sheikh Abdul Nasir Abdulmoyi, ka taimaki a Sheikh Janar yan agaji Isa Waziri da sauran shugabanninmu gaba ɗaya. Yan uwa, gashi mun dawo karanta Zaujatin Rasul, matan manzon Allah, mutan manyan gida. Ummul Muminina Khadija binti Khuwailid al-Asadiyya, ita ce khairun nisa'il alami. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Khadija khairun nisa'il alamin, ita ce mafifita wato cikin matan duniya gaba ɗaya. Haka kuma Ummul Muminina Sauda binti Zam'an al'amiriya, wanda sahibatul hijratain, ita ce ta yi hijira zuwa Habasha, kuma aka yi hijira da ita zuwa Madina. Tana cikin mutanen hijira yaddaddu wajen Allah kuma yaddaddu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Ummul Muminina Aisha binti Abi Bakr Siddiq, ita afqahan nisa alam, ita ce kuma mafi sanin hukunce-hukunce a cikin mata a duniya baki ɗaya. Aisha ta fi kowace mace sanin fiƙihu, sanin addini, tambayoyi daban-daban ta sani. Sai kuma Ummul Mu'minina Hafsa binti Umar bin al-Khattab, ita kuma sawwama ƙawwama, mai yawan azumi ne da rana kuma mai yawan nafilfili ne cikin dare. Sai Ummul Mu'minina Ummu Salma Hindu binti Abi Umayya al-Makhzumiyya, ita Ummu Salma hakanan Sabira al-muktasiba, mai haƙuri mai kuma komawa zuwa ga Ubangijinta, wanda tana cikin matan manzon Allah, kuma tana da ra'ayi kuma tana da shawarwari. Ummul Mu'minina Zainab binti Jahashi al-Asdiyya, ita ma tana daga cikin mar'allati zawwajaha Allah min fawqi sab'a samawat, ita ce matar da Allah ya aurarwa manzon Allah tun daga saman bakwai, aka ce an baka auren Zainab binti Jahash. Kunga akwai ɗaukaka. Sai Ummuna Juwairiya binti Haris Ibnu Abi Dirar, a'zamu nisa'i baraka, wanda Aisha ta ce Juwairiya tana da albarka, ita ce ma abrak, mafi albarkan mata gaba ɗaya, ita ce Juwairiya binti Haris ibni Adrar. Sai kuma Ummul Muminina Ummu Habiba, asalin sunanta Ramlatu binti Abi Sufyan, ita ce za mu yi darasi a kanta. Ramla 'yar sarki ce, 'yar sarkin Makka, kana ji ana cewa Abu Sufyan. To wace ce Ummu Habiba?
Ita ce sahibatul mihna wal mihna, ta samu jarrabawa kuma ta yi babban rabo a rayuwarta. Sai kuma Ummul mu'minina Safiya binti Huyayi ibnu Akhtab, shine ita sharifa ce wajen dangi, ita 'yar Annabi ce, kuma babbanta Annabi ne, kuma mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce Safiya binti Huyai ibnu Akhtab. Sai kuma Ummul mu'minina Maimuna binti Haris Alhallali, akhir ainihin ƙarshen matan manzon Allah daga cikin ummahatul mu'minin. Kamar yadda Khadija ta zama ta farko, ita kuma Maimuna ita ce akhir ummahatul mu'minin, ita ce ƙarshen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin matansa. Sai kuma Zainab binti Khudrmin, ita ake kiranta Ummul Masakin, ita ce saboda sadakanta, saboda alkhairinta. Sai Ummul Muminina Zainab binti Huzaima, ita kuma tana da daraja, tana da girma, ita ce ake kiranta Ummul Masakin. Sai kuma mutum biyu, Mariya, ita ma tana daga cikin matan manzon Allah, da kuma Raihana. Allah ka kara musu yadda gaba ɗaya. To wace ce Ummu Habiba? Ita Ummu Habiba ita ce, kamar yadda muka gaya muku, ita ce 'yar Abi Sufyan. Babanta sarki ne kuma maɗaukaki kuma mai faɗa a ji, ahlul halli wal aqdi, masu ƙullawa da warwarewa, kuma su ne suke yaƙan musulunci da musulmai. Amma duk da haka bai hana ta imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Don haka nasha'a, wato musuluncinta, ita Ummu, kamar yadda muka ce Ummu Habiba, amma asalin sunanta Ramlatu binti Abi Sufyan radiyallahu anha, Allah ya ka kara mata yadda. Ita ta musulunta a cikin Makka. Wulidat Ramla binti Abi Sufyan ibn Sakhrin ibn Harb ibn Umayya al-Qurashiyya al-Umawiyya. Don haka ita ba Qurayshiya ce kuma 'yar sarki ce. Don haka an haife ta ne qabla bi'isatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi 17 am, kafin aiko manzon Allah da shekara 17. Na Ramla fi ni'matin wa ghudhiqat biha, ta rayu cikin yalwa, cikin ni'ima, ta kuma girma a fada na Abu Sufyan ibn al-Harb. Kana yashtagil maqamur rafi, yana riƙe da matsayi babba fi qaumihi, a cikin jama'ansa, fil jahiliya, a cikin jahiliya yana daga manya-manya ahlil halli wal aqdi, irin su Umayya, irin su Abi Lahab, irin su Abu Jahal. To shi Abu Sumayya yana daga cikin, shine sayyidi qaumihi, shine shugaban jama'ansa. Fa huwa aridul jah, kuma gashi yana da yalwan ainihin wato mutunci, yana da kuma wafir tharra, yana da kuma arziki, mai kuɗi ne kuma ɗan kasuwa ne, da kansa yake haɗa raƙuma a da tawaga a je saye da sayarwa, a je a sayar kuma a so. Bayan haka sabigun ni'ima, kuma mai arziki ne ƙwarai, bayan sarki ne, bayan ɗan kasuwa ne, gashi kuma mai faɗa a ji ne. Don haka lamma balaga Ramla ya sin zawaj, lokacin da ta kai aure, ta yi aure wani da ake kiransa Halifa daga cikin Bani Umayya, sunansa Ubaidullahi ibnu Jahash min Bani Asad min Huzaima, wa huwa ibnu ammin Rasul sallallahu alaihi wasallama Umaymata binti Abdul Muttalib. Don haka ita Ramlatu a jahiliya kafin zuwan musulunci sunan mijinta Ubaidullah Ibnu ainihin wato Jash. Su Bani Jash yawancinsu duk sun musulunta lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. To shi ɗin nan min Bani Asad, yana daga cikin Bani Asad ibnu Huzaima dan Huzaima, shi kuma dan baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ita ce Umaimata binti Abdulmuttalib. Abdulmuttalib baffan Annabi Sallallahu alaihi wasallama, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana da ya ana kiranta Umaima. To ita ta haifi shi wannan mijin Ramlatu. Kana Ubaidullah ibn Najashi qad ijtama'a sirran ma'a salasa nafarin. Kafin zuwan musulunci, da yake babba ne, yana daga cikin manyan mutane shi kansa Ubaidullah, sai suka yi mitin da waɗansu mutane a ɓoye. Akwai Warkatu ibn Naufal, shi ma Warka ɗan uwan Sayyida Khadija ne, mun yi magana a ba, da Usman ibn Huwairith, suna daga cikin masu faɗa aji, da kuma Zaid ibn Amru ibn Nufail. Wannan su uku suka yi shiri, suka yi mitin sashinsu da tashi, suka yi alkawari, kada fa wani ya ji wannan magana namu. Ta'lamuna wallahi ma qaumukum ala shay'in. Wallahi abin da za mu faɗa, mu duba fa mutanenmu fa ba sa kan shari'a, sun bar addinin Annabi Ibrahim, sun bar addinin Annabi Ismail. To mu duba mu ga, mu nemi addini mai tsanani. Do sun yi kuskure, akhta'u dini abihim Ibrahim, sun yi kuskure yayin da suka bar babansu, addinin babansu, addinin musulunci. Wannan hajar, wayannan gumaka na itatuwa da muke bautawa iyayenmu da kakanninmu, la yusma wala yubsir wala yanfa'u wala yadur. Mutuna fa ba sa ci ba, ba sa kuma gani, ba su da amfani, ko ba za su iya cutarwa. Ya qawm iltamisu li anfusikum dinan, ku nema wa kanku addini mai asali. Amma mu riƙe gumaka da muka sassaka kuma mu mai da su abun bauta, kai wannan fa innakum ma antum ala shay, wallahi ba kwa kan addini, kuma fa mun bata. Shi dai sai suka rabu, kowa ya nemi addinin da zai. Shi dai Abdullahi da muke maganansa, Ubaidullahi, sai koma Makka. Da ya koma Makka, fattaba addinin Nasarani, sai bi addinin Nasara, ya tsaya a kai hatta ba a rasul, har dai Allah mai girma ɗaukaka ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da saƙon musulunci. Yana cikin waɗanda suka yi gaggawa suka karɓi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shi da matarsa Ramlatu, wanda muke magana a kanta, 'yar Abu Sufyan. Don haka ne da shi da matarsa Ramlatu binti Abi Sufyan, littiba'i da'wati tauhid, don bin kiran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aslama, suka ainihin miƙa wuya ga Allah mai girma da buwaya. Ummu Habiba laqad hamalat, ita wannan mata da muke magana da ita, to ta fuskanci ƙaƙa nike wajen babanta. Ya za a yi kuma su ne asnidati Quraish, su ne manya-manyan masu faɗa a ji, kuma yarsa za ta musulunta? Ya za yadda da wannan? Ai ba zai yadda da wannan ba. Don haka da ita da mijin suka shiga cikin azaba, ba ma su kaɗai ba, har sauran waɗanda suka musulunta aka shiga azabar da su. Waɗansu a fito da su rana a shanya, wasu kuma a fito da su a yi musu bulala, waɗansu kuma a tsire su har dai rana ta fito ta faɗi a kansu. To ganin haka, ita babanta yana da ƙarfi a kanta, kawai suka yi shawara da ita da mijinta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga azaba ya yi yawa, sai ce to ku tafi Habasha. Habasha akwai sarki mai adalci, ku je ku zauna a can domin ku samu daman bauta Ubangiji. Fi ardi Habasha istaqarra zawjan. Da haka suka kuma tafi, suka kuma samu karbuwa, aka zaunar da su, suka samu wajen zama, suka samu abinci, suka samu abin sha. Wada'at Ramlatu radiyallahu anha ibnataha Habiba. A can kuwa zama ya kyau, har ma a can ne ta haifi yarta da ake kira Ummu Habiba. Sunanta Ramlatu, amma ana mata kinaya, alkunya da yarta Habiba, sai a ce Ramlatu, wato Ummu Habiba ibnata Abi Sufyan. Da haka zama ya yi zama a ƙasar Habasha.
Sai manya-manyan Makka suka ji labari irin ni'iman da suke ciki da irin kuma walwala'i da suke. Su Laraba suka ji tsoron kada su je su ƙara faɗaɗa ƙarfin musulunci. Haka sai suka zaɓi wasu daga cikin manya-manyan Makka, suka tura su wajen Najashi, aka ba su kuɗi, aka ba su tsaraba da kuma na fadawa, su ma abubuwan da za a ba su aka ba su. Bayan an ba su, don haka suka zaɓi mutum biyu. Su waɗannan mutane sun tafi ne domin su karɓo ainihin jama'ansu daga wajen shi Najashi, sarkin Habasha. Kamar yadda labarin ya zo a cikin wannan ainihin wato littafin da ake kira Sahabat Haular Rasul, wato matan da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ra'at Quraish anna ashab Rasul qad amanu wa tuma'annu bi ardi Habasha, lokacin da suka ga su sahabban Annabi, shugabansu shine Ja'far bin Abi Talib, sun samu nutsuwa, lallai an sun samu karbuwa, sun sa kuma matabbata, to sai suka shirya wa shi wannan sarki wakilai, suka tura wajen shi. Aka tura na ɗaya dai shine Abdullahi ibn Abin Rabi'a, na biyu kuma shine Amr ibn al-As. Lokacin Amr ibn al-As bai musulunta ba. Suka tafi domin su gana da Najashi. Don haka suka tafi suka samu fadawa bayan waɗanda suke tare da shi. Shikenan, bayan sun gana da shi, sai suka ce masa: "Ya ayyuhal amir, ya kai wannan sarki, to akwai waɗansu 'ya'yanmu, 'ya'yan cikinmu sun taho, sun bar garinsu, sun bar iyayensu, sun bar kuma ainihin danginsu, sun taho ƙasanka, ba su shiga cikin addininka ba, su kuma sun bar addinin iyaye da kakanni. Haka mun zo ne domin mu karɓe su, iyalansu su ne suka fi ainihin cancanta da su. Na ƙulu wallahi ma alimna wa ma amarna bihi nabiyina ka'inan fi zalik." Da haka sa'alahum Najashi, qala lahum: "Ma hadha ad-din allazi qad faraqtum fihi qaumakum wa lam tadkhulu bihi fi dini wala fi dini ahadin min hadhihi al-milal?" Da haka sarki yanzu wakilai da muka faɗa sun gana da sarki, kuma sun riga sun ga fadawa na ciki da na waje, sun riga sun babba su kyaututtuka, shi kuma an kawo masa nasa kyautan. Ya ce: "Ka ba mu su kawai." Ya ce: "Wallahi ba zan ba ku su ba sai an kira su tukunna, mun gana, mun ji irin ra'ayinsu da irin addininsu. In na a baku ne sai mu baku su, in kuma ba na a baku ba ne, to wallahi ba zan yadda sun zaɓe ni sun shigo cikin wannan ƙasa da addini mai tsafta kuma na baku su ba. Don haka sai ya kira su, ya ce a zo da su. Aka zo da su. Falamma jaa rasul ijtama'u, summa qala ba'dhum li ba'd: "Ma taqulu li rajulun iza?" Don haka gashi nan, sa'alahum Najashi, Najashi ya tambaye su: "Ma haza addinu allazi qad faraqtum fihi qaumakum? Wani addini ne da kuka rabu da yan uwanku, danginku a cikinsa, ku kuma kun shigo ƙasata, ba ku bi ne ba, kuma ba ku bi wani addini ba?" Qalat fa kana allazi kallamahu Ja'far bin Abi Talib radiyallahu an, wanda ya daga hannu daman shine shugabansu, shine Ja'far bin Abdul Malik, shine Ja'far wanda kun san Ja'far ibn Abi Talib. Ayyuhal malik, ya kai wannan sarki, kunna qauman ahlal jahiliya, mu mutane ne mutanen jahiliya, babu littafi, babu manzo, babu shari'a. Na abudul asnam, gumaka muke bautawa, wa na akulul maitata, muna cin matattun abubuwa ba sai an yanka ba. Hakanan wa na'atil fawahish, kuma duk wani aikin alfasha muna aikatawa. Wa naqta'ul arham, kuma ba ma sadar da zumunci, muna yanke zumunci. Wa nasi'ul jiwar, kuma ba ruwanmu da makoci, muna cutar da makoci, mu ƙwace filinsa, mu ma ƙwace gonansa, mu ma ƙwace matarsa. Ya akulul qawi min ad-da'if, qawi mai ƙarfi Shine jari. Don haka mai ƙarfi sai ya cutar da maras ƙarfi. Kunna ala zalik hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna. Yace muna kan wannan ɗabi'a, Allah ya turo manzo, kuma wannan manzon minna, daga cikinmu. Na'rifu nasbuhu wa sidqahu wa amanatahu wa ifafahu. Mun san dangantakansa, mun san ma'aifinsa, mun san ma'aifiyarsa, mun san kakansa, mun san kakan kakansa. Wa sidquhu, ko mutumin kirki ne, mun san gaskiyansa. Wa amanatahu, har ma ana kiransa al'amin, mun san riƙon amanansa. Wa ifafuhu, da kamewa ga barin cutar da jama'a. Fada'ana ila Allah, sai kira mu zuwa ga Allah, linwahidahu wa na'buduhu, mu kaɗaita Allah, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, wa na'buduhu, mu bauta masa, wa nakhla'u ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min dunihi min al-hijara wal awthan. Da haka mu fita daga addinin iyaye da kakanni wanda ake bautawa itatuwa da duwar watsi. Amarna bi sidqil hadis, ya umarce mu an za mu yi magana mu faɗi gaskiya. Ada'il amana, ya kuma umarce mu da tsare amana in an bamu. Kuma ya umarce mu da silatin rahim, sadar da zumunci, wa husnul jiwar, kuma ya ambace mu, ya karantar da mu zaman kirki da makoci da makoci, baita baita. Jarinka hannu 40, gida 40 makocinka ne, ka yi ƙoƙari ka zauna da shi lafiya. Hagunka gida 40 makotanka ne. Ya umarce mu da husnul jiwar, kaffa anil maharim, ya kuma cewa mu kame daga duk wani abin da Allah ya haramta, shan giya, caca, zina, riba, da duk abin da yake haram ne ya umarce mu. Don haka kuma ya hana mu addima, zubar da jini da ake yi akan ɗan abu kaɗan, anguwa da anguwa sai su ta da yaƙi, a yi kwana da kwanaki ko wata da watanni ana yaƙi. Kamar ba su lokacin jahiliya, kawai wata saniya ce ta shiga gonan wani, kawai da ya zo alhalin ya kore ta sai ya kashe ta. A da mai saniyar nan ya ji wani ya kashe shi, sai kawai shi ma sai je ya kashe wanda ya kashe saniyarsa. Sai wannan suka tara danginsu, wancan ma suka haɗu da danginsu, aka tada yaƙin duniya, sai da aka yi shekara 40 saboda saniya ana zubar da jinin jama'a. Ya hana mu wannan dima, ya hana mu zubar da jini. Na hana anil fawahish, ya hana mu aikata alfasha, wa qawlu dhur, da faɗan ƙarya zuki ta malle, wa akali malil yatim, ya hana mu cin kuɗin maraya, wa qadhful muhsanat, da kuma ƙage ga mace katangaggiya, matar kirki, ka ganta ka ce wance ai ba ta da kirki, wance ai mazinaciya ce, wance ai kaza da kaza. Ya hana mu qawlu zur wa shahadatu zur wa qazful muhsanat al ghafilat. Amarna an na'budu Allah wahda ولا نشرك به شيئا، أمرنا بالصلاة والزكاة والصوم. Ya umarce mu da tsarkake Allah, ya umarce mu da sallah, ya umarce mu da zakka, ya umarce mu da azumi. Qalat, wannan shine kaɗan daga cikin ya ambaci abubuwa mahasinul Islam wanda Najashi da shi da jama'arsa gaba ɗaya suka girgiza kai. Fasadaqnahu, don haka muka gaskata shi da muka ga wannan al'amari ya umarce mu na fasadaqnahu wa amanna bihi wa taba'nahu ala ma ja'a bihi min indillah, fa'abadna Allah wahda falam nushrik bihi shay'an, harramna ma harrama alaina wa halalna ma ahalla Allah lana, fa'adda alaina qauman, fa'ada alaina qauman fa'azzabuna وفتنونا وقتلونا على ديننا ليردونا إلى عبادة الأوثان من عبادة الله سبحانه وتعالى. Wannan shine abin da ya sa muka musulunta, muka amanna, muka yi imani da shi, sadaqnahu, muka gaskata shi, taba'anahu, muka bi wannan manzo da aka aiko, ala ma ja'a bihi min indillah, Abin da ya zo mana daga wajen Ubangiji. Fa abadna Allah, muka tsaya wajen bauta Allah wahdahu, shi kadai. Falam nushrik bihi shay'an, ba ma tarayya da Allah da kowa. Haramna ma harrama alaina, muka haramta abin da aka haramta mana. Ahalalna ma ahallallahu lana, muka halatta abin da Allah ya halatta mu. Kawai fa'ada alaina qaumuna, kawai mutanen mu kawai sai suka ɗauki gaba da mu, suna mana azaba, suka fitine mu, waɗansu ma aka kashe su. Ala dini, fa'azzabuna wa qataluna wa fatanuna ala dinina, suka azabtar da mu, suka fitine mu, suka kashe mu, saboda wai mu bar wannan addini. Li yuradduna ila ibadatil awthan, dan su mai da mu bautawa gumaka min dunillah. Don haka mu muka ƙi. Falamma qaharuna, lokacin da suka fi ƙarfinmu, tunda mu mun tsaya ga Allah, sai suka fi ƙarfinmu. Zalamuna, suka ainihin zalunce mu. Dayyaqu alaina, suka kuntata mana. Halu bainana wa baina dinina, suna neman su shiga tsakaninmu da wannan addini. Kharajna ila biladik, wannan shine ya kawo mu kasan kaya Najashi. Wannan shi yasa iktarnaka ala man siwak, muka zaɓe ka akan wani. Ragabna fi jiwarik, muka kwaɗaitu mu zo mu yi makotaka da kai domin mu tsira da kanmu da addininmu. Wajawazna, domin me? Domin anta kai la yuzlamu indaka ayyuhal malik, ba wani wanda zai iya zaluntar mu idan muna wajen ka ya kai wannan sarki. قال النجاشي: هل مما جاء به عن الله شيء؟ Shin kuna da wata sura ko waɗansu ayoyi da za ku iya karantawa da ya zo a cikin littafinku Alƙur'ani? Ya ce na'am. Ma Jafar ya karanta masa surar nan ta Surati Maryam, ya karanta masa, ya yi ta mamaki har zuwa inda suka ce to ai bayan ya karanta ya karkada kai, suka yi ta kuka. Su wayannan da aka aiko suka ce ai suna cewa Isa ai dan, wato ba dan Allah ba ne. Ya ce to me kuke cewa Isa? Ya ce muna faɗa kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma tun da aka haife shi, ce: "Inni Abdullahi atani alkitab waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kun wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya", har zuwa zalika Isa ibn Maryama qawlul haqq. Kai, da ya ji wannan ya ce ai sai ɗauki sandansa, sai ce wallahi tsakanin addini na da addinin ku babu kaman wannan zane. Haka ku yan uwana ne, kuma ku shiga ƙasata, ku yi abin da kuke so, ku ci gaba da aikata ɗabbaka addininku. Ku kuma wayannan ku ɓace mu, wallahi za ku bani kaman dutsen Uhudu na zinare saboda na ba da su, ba zan ba da su ba, ku ɓace mu. To wannan shine ba wa musulman hijira wanda suka gudu da addininsu da ita Ramlatu, 'yar sarki ce, amma ku duba, ta bar gidan mulki, ta bar gidan sarauta, ta bar na'im, ni'ima da ɗaukaka da komi, ta zaɓi Allah, har ma da ita cikin 'yan gudun hijira da imani da addini. To ku biyo mu, muna addu'a wanda ya ɗauke nauyin wannan ainihin karantarwa na gidan manzon Allah, ahli baitin Rasul, Alhaji Sani Talban Wurno, Alhaji Sani Ahmad Talban Wurno, wato manaja director na NNPC Abuja Mega Central Area. Muna roƙon Allah ya jikan mahaifansa, ya ɗayyaba zuriyarsa, ya ƙarfafa shi, ya kiyaye shi gida da waje. Muna roƙon Allah ya sa mawadata su ba da haɗin kai, su ma su rinka ɗaukan nauyin maluma domin karantar da al'umma addini da ciyar da addini gaba. Ku biyo mu ku ji yadda Ramlatu suka rayu a Habasha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.